Wacce kuka fi sani da Bilin Abdul ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Tausayinta ya kama shi sosai domin jikinta akwai zafi har yanzu. Ga abincinsu sun yi matuƙar cika, wanda zazzaɓin nata yana da nasaba da rashin su gare ta, duk da akwai na zafin ciwo. Hakan da ta yi shi ma sai ya fahimci me take nufi. Kuma dukowa ya sumbaci goshinta zai yi magana doctor ya shigo. Shiru Galadima ya juyo yana kallonsa, ita ma Munaya daga kwancen take kallon doctor ta ƙasan ido. Doctor da ke gulma da zuciyarsa yana faɗin lallai ya yarda. Duk sarautar sarki a gaban matarsa bawa ne, matar ce ke zama sarauta. Galadima ya katse tunaninsa ta hanyar buga yatsunsa biyu suka ba da sautin ɗas-ɗas. Doctor ya dawo hayyacinsa a kunyace ya ce, "Sorry ranka ya daɗe. Dama nurse za ta goge mata jiki ne da kuma gasa mata don ta samu sauƙin nauyin da ya yi mata." Murmusawa Galadima ya zare hannunsa daga cikin na Munaya yana miƙewa tsaye. Hannayensa ya harɗe a ƙirji yana kallon doctor da faɗin, "Doctor, da raina zan bar wasu su ganar min sirrina, ku kawo kayan buƙata kawai." Doctor da ya fahimci inda zancen Galadima ya nufa sai ya murmusa yana cewa, "Afuwan ranka ya daɗe." Hannu kawai Galadima ya ɗaga masa, ya juyo suka haɗa ido da Munaya, ya ɗaga mata gira da cizon lips ɗinsa. Baki ta zumburo masa tana yamutse fuska, ya ɗaga kafaɗa da taɓe baki alamar ba shi da matsala. Nurse biyu suka shigo da dukkan abin da ake buƙata. Galadima na tsaye ko kallon inda suke bai yi ba, idonsa na kan matarsa ƙyam. Su kam sai satar kallonsa suke yi, suka ajiye suna faɗin, "Ga shi ranka ya daɗe." Hannu kawai ya ɗaga musu amma ko tari bai yi ba. Fita suka yi cikin takaici don sun so yi musu magana ko da sau ɗaya ne. Takawa ya yi a hankali jikin ƙofar ya murza key sannan ya dawo yana cire link ɗin hannun riga farar shaddarsa da tattarewa zuwa sama. Suka haɗa ido da Munaya ta yi azamar janyewa cike da kunya. Murmushin gefen baki ya yana zama bakin gadon kusa da ƙugunta. Buttons ɗin jikin green ɗin rigar asibitin ya fara cirewa a hankali, ita dai kunya ta hana ta buɗe ido. Ga shi ya tsare ta da idanu, don tana jin yadda idanunsa ke yawo cikin jininta. Salon da ya koma wajen cire buttons ɗin ya saka ta dafa hannunsa da hannun hagunta. Ta buɗe ido tana kwaɓe fuska. Gira ya ɗaga mata da wani mata salo da ƙwayar ido. Babu shiri ta maida idonta ta rufe, tsigar jikinta na tashi. A haka dai aka gama cire rigar, ya ja bedsheet ɗin da aka lulluɓa mata a ƙafafu ya rufa mata jiki. Sannan ya kuma gyara hannun rigarsa yana tsoma madaidaicin towel ɗin cikin ruwan ɗumin da ke a bucket. Ya matsa, duk da akwai ɗan zafi ruwan, haka ya fara danna mata jiki da shi. Tana jin zafi amma kuma tana jin daɗin ɗumin ruwan sosai. Ƙin yarda ta yi su haɗa ido har aka gama, ya ɗauki wani ɗan kwalba da mai ke ciki tamkar zaitun. Karantawa ya yi ya ga amfaninsa sannan ya zuba a tafin hannunsa yana murzawa. Yana shafa mata a ƙafafunta. Ta ɗan kuma buɗe ido tana kallonsa, ganin ba ita yake kallo ba sai ta shagala da kallonsa. Babban mutum mai daraja, jinin mulki, yau shi ne ke mata hidima. Irin haka, ita ko ba don kar a ce ta yi alfahari ba da cika baki da yawa da ta ce ta more fiye da kowace mace. Sosai ta fara jin daɗin tausar don da salon nutsuwa yake mata, tuni ta fara lumshe idanu har dai bacci ya ci galaba a kanta. Sai dai saukar numfashinta ya ji a hankali. Ya kalle ta yana murmushi da lumshe idanu, bai bar ta ba sai da ya tabbatar barci ya yi nisa. Cikin dabara ya canza mata rigar da suka sako a kayan domin canji. Ya duƙo ya sumbaci goshinta da bakinta yana jan bedsheet ɗin sosai ya kuma lulluɓa mata. Kayan ya maida gefe ya koma saman kujera da ke gefen gadon ya zauna ya zuba mata idanu. Kai ka ce yau ne ya fara ganin ta. Ya daɗe a haka kafin ya ɗauki wayarsa yana dannawa. A haka nurses ɗin suka masa knocking, izinin shigowa ya ba su amma sai suka murɗe ƙofar. Ƙaramin tsaki ya ja yana mai miƙewa, shi ya ma manta ya rufe. Buɗewa ya dawo ya zauna yana ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya da kuma ɗaure fuska. Tuni nurses ɗin suka shiga hankalinsu, cikin risinawa ɗaya ta masa bayanin za su canza wa Munaya bandejin jikinta ne. Ba tare da ya kalle su ba ya ce, "Ku yi a hankali don barci take yi, idan kuma kun san za ta iya farkawa ku bar sa sai ta tashi." Kallon juna suka yi, kowacce ta ɗan taɓe baki, ɗayar ta ce, "Insha Allahu ba za ta tashi ba ranka ya daɗe." Nan ma kansa kawai ya jinjina musu ya ci gaba da latsa wayarsa.
Haka suka yi wannan aiki a gabansa don ya ƙi fita. Da ta motsa ya zuba musu uwar harara mai rikita hanjin ciki. Dolensu suka bi ta a sannu har suka samu kammalawa lafiya, kowacce ta fice a mintuna 7 da fitar nurses ɗin, doctor ya yi knocking, Galadima ya amsa ba tare da ya ajiye wayar ba. Doctor ya shigo abinsa, nurse ɗaya da suka yi aikin ɗazun na biye da shi. Galadima ya ɗago yana kallon su fuska babu walwala, don shi fa ya fara gajiya da wannan shige da ficen, amma bai ce komai ba. Doctor da ya ɗan tsaru ya ce, "Afuwan ranka ya daɗe, dama ina gani ya kamata ta fara cin abinci ne, don ruwan da muke saka mata ne dama yake taimaka mata. To yanzu kuma za ta fara shan magunguna insha Allah." Galadima ya ɗan sauke numfashi yana faɗin, "Ok to, amma yaran fa za a iya kawo su yanzu?" "Eh to, sun kai nawa?" Yatsu uku Galadima ya ɗaga ma doctor. Duk da ya yi mamaki sai ya danne abinsa, musamman da ya ga Munaya 'yar ƙarama da ita, ya ce, "Ranka ya daɗe, da dai an ɗan ƙara mana lokaci ko da kwana 2 ne. Har yanzu zancen da nake maka ba a son abin da zai cika mata hayaniya a kai." Jinjina kai Galadima ya kawai alamar gamsuwa. Daga nan dakta ya ɗan dube-dubensa ya ba ma Galadima drugs ɗin Munayar a kan nurse za ta dinga zuwa tana ba ta kullum. Dakta na fita shi ma ya ajiye wayarsa kusa da ita ya fito. Ɗakin da Nurain yake ya shiga, yana zaune Anty Mami na ba shi abinci a baki. Galadima ya ɗan harare sa yana faɗin, "Ƙaton banza ka cika." Nurain ya faɗa yana taɓe baki da rama hararar da Galadima ya masa. Ita dai Anty Mimi murmushi kawai take da wannan rigima tasu da ba ta ƙarewa. Dama can in har Nurain da Galadima na waje sai ka yi dariya. Don kafin su rabu sai an yi kusan faɗa 10. Galadima ya ce, "Ya jikin?" "Ai ni kam alhamdulillah. Yanzu kawai maganar gaskiya a min aure. Inda na mutu fa shi kenan, kukan kwana 3 za a yi a wuce wajen. Amma in mata." Hannu Galadima ya kai zai buge bakinsa ya saurin duƙewa, Anty Mimi ta sanya dariya. Galadima kuwa ƙwafa yana kallon Anty Mimi. "Oh Allah, maimakon ki masa faɗa dariya ma kike masa? Wannan yaron wallahi fitsararre ne. Idan ba ku yi masa auren nan ba zai iya zuwa ya yi ba ku sani ba." Nurain ya gyara zama yana hararsa. "Yo an gaya maka ni irin ka ne? Soyayya na cin zuciyata ƙasaita ta hana ni faɗi. Malam, mu fa dama mun san komai. Mun zuba ido ne mu ga yadda wasan zai ƙare." Murmushin da Galadima bai yi niyyar yi ba ne ya subuce masa, ya miƙe da faɗin, "Duk iskancin da ka min ni na so tun da ni ne na zo duba ka. Idan na kuma zuwa ɗakin nan ka ce ba sunanka Nuruddin ba." "Ahab, yo dama sunana Samir ne." Galadima bai kula shi ba ya kalli Anty Mimi da ke ta musu dariya. "Antina, ya kamata a sanar ma gidansu ta farka. Na ga har yanzu babu wanda ya iso." Murmushi Anty Mimi ta masa ta ajiye plate ɗin da take ba ma Nurain abinci tana cewa, "Babu damuwa, mu bar su har zuwa yamma. Tunda ka ga har yau ba su ba da damar a shiga ba." "Ok, hakan ya yi." Har zai fice Anty Mimi ta yi saurin cewa, "Abinci fa?" Kansa ya girgiza mata ya ficewarsa. Nurain da ke murmushi ya kalli Anty Mimi yana faɗin,
"Antinmu, soyayya na cin gaɗin nan ya ƙi fahimta." Dariya ta yi, Nurain kenan. In gaya maka sarai ya san yana son ta, shegen son girma da muskilancinsa nake cinsa. Amma ai na ga alamar yanzu an wuce wajen. A haba, anty, da gaske? Ƙwarai ma kuwa Nuruddin. Hannu ya bata suka tafa yana jin wani sanyi a ransa da saka ma Muftahu albarka a zuciyarsa, don ya zama aboki kuma ɗan uwa na.
Fitowar Galadima ya ci karo da su Yassar, ya faɗaɗa murmushinsa. Ya faɗaɗa murmushinsa, shi ma yaran sun shiga ransa sosai. Ƙarasowa suka yi gare shi cikin girmamawa duk suka gaishe shi, ya amsa da kulawa. "Ku ba kwa gajiya da yawo?" Soshe-soshen kunya suka fara yi, Michael ya ce, "Ai daga gida muke. Mun zo mu ƙara ganin jikin anty da uncle ne." Galadima ya ɗan murmusa yana tura hannayensa duka a aljihu. Cikin ɗan lumshe ido ya "Ku shiga to ku gansa. Uncle, antin fa ta farka ita ma?" Ahkam ne mai maganar. Galadima ya jinjina kai ya ce, "Ta farka Ahkam, amma tana barci ne." Gaba ɗayansu farin ciki ne ya bayyana a fuskokinsu, kai ka ce ‘yar uwarsu ce ta jini. Da wannan farin cikin suka shiga ɗakin da Nurain yake, shi kuma ya koma inda Munaya take, murmushi a ɗauke a fuskarsa. Da ɗan hanzarinsa ya ƙarasa gare ta ganin ta farka, zama ya yi a kujerar suna kallon juna. Muryarsa a sanyaye ya ce, "Kin tashi?" Da idanu ta amsa mishi. Ya shafa kanta yana faɗin, "Sannu, yanzu ina ke miki ciwo?" Fuska ta ɗan yatsune ta nuna masa hannunta da kanta. Cikin tausayawa ya kuma mata sorry sannan ya ce, "Me za ki ci?"
Kanta ta girgiza masa alamar babu komai. Ya ɗan ɓata fuska yana faɗin, ban yarda ba, kin ga ko yanda kika rame? Murmusawa ta ita ma ta masa alamar wai ya rame shi ma. Baki ya ɗan taɓe amma bai ce komai ba, ya ɗauki wayarsa da ke kusa da ita ya kira Muftahu a kan abin da za a kawo wa Munayar ko za ta ɗan ci. Ita dai kallonsa kawai take yi, ya yanke wayar yana kallonta, shi ma da ɗage mata gira ɗaya alamar kallon fa. Duk da ta ji kunya sai ta yamutse fuska irin meye abin kallo a nan. Galadima ya wani muskilin murmushi cikin murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Really?" Ta lumshe idonta alamun tabbatarwa. Za ki maimaita min idan kin warke, yarinya. Ya yi maganar da wata siga har da cize lips. Munaya ta kau da idonta tamkar ma ba ta fahimci inda ya dosa ba. A ranar dai haka kowa ya yini cikin farin cikin farfaɗowar Munaya. Ga shi an bar su sun shiga sun gagganta. Sai dai ana ta musu gargaɗin banda hayaniya. Tausayinta duk ya kama su. Inna aka saka bakin zani ana sharewa da ja masu Alhaji Balala Allah ya isa. Har da cewa sai an koma kotu an sake sabuwar shari'a, an karɓo ma jikarta haƙƙinta. Shi Galadima ma abin dariya ya ba shi matuƙa. Ya dai haɗiye yana duƙar da kai bai yi ba. Wannan tsohuwa akwai abin dariya wallahi. Manubiya kam rungume ta ta yi ta hawaye, ita ma Munayar na yi. Bayan kwana 4 da farfaɗowar Munaya, jikinta ya yi kyau alhamdulillah. Dan tana samun kulawa ta kowane ɓangare. Ciwukan jikinta ne kawai ba su gama warkewa ba. Anty Mimi da Laraba na a ɗakin don kowa ya tafi, suna zaune ɗauke da su Abdulrahim da aka kawo su yini yanzu. Sai dare aka koma da su. Munaya tana zaune ne a gadon da take jiya, an saka mata fulo ta jingina. Abincin da aka zuba mata take ta faman jujjuya cokali a cikinsa. Ta saba kullum Galadima ke ba ta abincin. Ga shi yau tun safe da aka kira shi ya fita bai sake dawowa asibitin ba har yanzu. Duk ta damu. Da ta ji motsin tahowa za a shigo ɗakin sai ta zata shi ne, sai an shigo ta ga ba shi ba ne sai haushi ya kama ta. Manubiya da ta fahimce ta tsaf sai ta yi ta gumtse dariya har suka tafi. Su Anty Mimi hankalinsu gaba ɗaya yana ga yaran, ba su san me take yi ba. Turo ƙofar da aka yi ya saka su kallon ƙofar gaba ɗaya. Dan ƙamshin turarensa ya fara musu sallama kafin shigowarsa. Waya ce manne a kunnensa yana magana a hankali. Hannunsa ɗaya cikin wandon aljihun ash colour ɗin shaddarsa ke ta maiƙo. Munaya da ke ta sauke ƙananun ajiyar zuciya tun da ta ji ƙamshinsa ta ɗan saci kallonsa. Shi ma idonsa a kanta. Gira ya ɗaga mata ta yi saurin janye idonta tana tura baki kaɗan. Murmushi ya yi ya zauna a bakin gadon kusa da ƙafafunta yana ci gaba da wayarsa. Yayin da ake ma Amatul Rahman da aka kwantar kusa da ita wasa. Yaran sun ɗan fara wayo don idanuwa ƙyar su yi ta kalle-kalle. Kwanakin nan da suka dawo shan nono sun yi 'yar ɓulɓul da su abin sha'awa. Munaya da ta fara tura abincin da ƙyar sai wani faman haɗe rai take yi, shi dai Galadima dariya na cin sa a rai, amma bai yi ba. Sai dai ya saci kallonta ya maida idonsa ga Amatul Rahman da ta riƙe ɗan yatsansa gam da ya saka a ɗan hannunta, kai ka ce ta san mene ne. Su dai su Anty Mimi da Laraba suna ci gaba da hirarsu. Don Laraba na ba ta labarin halin da su Abdulrahman suka shiga a kwanakin da Munaya ba ta farfaɗo. Galadima ya ajiye wayar yana ɗaukar Amatul Rahman da faɗin, "Oh my little princess, I miss you." Ya ƙare maganar da sumbatar kumatunta sannan ya juyo suka gaisa da su Anty Mimi da ke kallonsa shi da bebin tashi abin sha'awa. Cikin tsokana Anty Mimi ta ce, "Ai dama shirin kiranka nake don na kula. My ƙanwa ba za ta ci abincin nan ba sai kana kusa." Galadima ya juya yana kallon Munaya da ta waro ido tana jan mayafi ta rufe fuska don kunya. Dama Anty Mimi suna kula da ita kenan, ita kam ta ga Idi. Galadima ya ce, "A lallai Anty Mimi da gaskiyar ki fa, kamar ma kuka ta yi. Kaɗan dai ya rage ta yi shi mai ƙani, tun ɗazun ina lura da ita, rabin hankalinta na ga ƙofa." Laraba da Galadima suka yi dariya, ya kuma kallon Munaya da ta kasa ɗago ido ta kalle su. Galadima ya haɗiye dariyar da ke neman kuɓuce masa ya ajiye Amatul Rahman ɗin yana matsowa kusa da ita. Murya ƙasa-ƙasa yadda su Anty Mimi ba za su ji ba ya ce, "Any problem, my princess?" Munaya ta saci kallon su Anty Mimi, ganin ba sa ganin ta sai ta tura masa baki kaɗan tana matso ƙananan hawaye. "Oh my God," ya faɗa a hankali yana ɗaura tattausan hannunsa saman nata. Cikin wani salon da ya saka tsigar jikinta tashi ya karɓi spoon ɗin babu shiri ta saka. Ya kuma ƙasa da murya yana ɗebo abincin da faɗin, "Ni fa ki bar min shagwaɓar nan ko kuma hmm." Ya ƙare magana da ciza lips yana jifanta da wani kallo mai cike da sirrika. Waro idanu Munaya ta yi tana kallon sa baki buɗe.
Abincin ya zuba mata yana kashe mata ido ɗaya. Kunya ta kama ta don wallahi Galadima ba shi da kunya ko kaɗan. Kaɗan daga aikinsa ya aikata duk abin da ya zo masa a rai ɗin, don ta san halin kayanta sarai. Ba ta ƙara yarda sun haɗa ido ba har ya gama ba ta abincin. Ya ɗauko ɗan basket ɗin da drugs ɗin da ke ciki yana duba. Anty Mimi da ta kasa haƙuri ta miƙe tana cewa, "Oni Hanifa, dama abin da ya hana ki cin abincin kenan da gaske dai tun ɗazu kike ta cuna baki mai ƙanwa." Munaya ta yi saurin jan ɗan gyalen da ke yane bisa kanta ta rufe fuska saboda kunya da ta ji. Anty Mimi ma akwai iya ɓaro zance. Anty Mimi ma akwai iya ɓaro zance kuma ta fuske abinta. Laraba ta yi ‘yar dariya ita ma tana bin bayan Anty Mimi suka fice. Ita kam dai burge ta suke yi sosai. Komai nasa a natse. Galadima da ke bin su da murmushi ya juyo da kallonsa ga Munaya yana faɗin, "Sai ki buɗe fuskar. Dama haka kike so su fita a barki daga ke sai mijinki ko?" Babu shiri Munaya ta janye mayafin tana ɗan hararsa da kwaɓe fuska tamkar za ta yi kuka. Ya taɓe baki da ɗaukar ruwa ya zuba a kwaf yana miƙa mata. Kau da kanta ta yi gefe kamar ba ta gan shi ba. Miƙewa ya koma kusa da ita sosai yana saka ta jikinsa. "Haba dai yallaɓiyan yallaɓai, meye ne fushin to?" Munaya ta tura fuskarsa tana faɗin, "Ni babu ruwana da kai, ka koma inda ka fito." Ya ce, "Oh God baby na sorry kin ji? Wani babban uzuri ne ya riƙe ni, yanzu dai ga maganin ki sha, sai a min hukuncin laifina." Munaya ta matso hawaye sannan ta buɗe bakin ya zuba mata maganin ya ba ta ruwan ta shanye, ya kuma zuba wani. A haka dai ta gama sha. Dawowa ya yi ta gabanta ya zauna yana murmushi, "Daɗina da ke shagwaɓa, a man murmushi mana." Kau da kai Munaya ta yi gefe murmushi na kuɓuce mata. Galadima ya dawo da fuskarta suna kallon juna cikin ƙanƙance idanu ya ce, "Ko ke fa sweetie na, kin dai haƙura ko?" Kai ta jinjina masa tana wani da ido. Hannunta mai lafiyar ya sumbata ya ce, "Thanks my queen. Saura wanka ko?" Munaya ta yi ƙasa da kai saboda kunya don ta zata ya manta da maganar wankan da doctor ya ce ta fara yi yau in dai za ta iya. Murmushi Galadima ya don kunyar tata na saka shi a shauƙi. Kanta duƙe ta ce, "Ni dai ka bar ni zan iya yi fa da kaina wallahi." Bai ce uffam ba ya miƙe zuwa ƙofar ya saka key. Ya zo ya wuce cikin bayin da ke a ɗakin. A sace ta bi shi da kallo har ya shige ta lumshe idonta wani farin ciki na bin sassan jikinta. Tsaf bayin yake don kullum cikin gyaran shi ake. Haka ma kayan amfani irin su bucket, buta da sauransu komai neat yake. Ruwa ya saka don ya ɗan yi zafi da yake akwai wuta. Ya fito ya bar shi har yanzu idon Munaya a rufe suke. Saukar numfashin Galadima da ƙamshin turarensa kawai ta ji a kan fuskarta ta buɗe ido da sauri. Wayata ce ta yi ringing. Ganin Samha ce na ɗaga wayar cike da farin ciki. Galadima miƙewa shi ma ya leƙa ruwan da ya saka ganin ya yi zafi sai ya kashe ya juye. Sirkawa ya sai da ya ji ya yi daidai sannan ya fito yana cire buttons ɗin rigar shaddarsa. Hankalin Munaya baya gare sa shi ya sa ba ta san me yake yi ba. Sai ji kawai ta yi an amshe wayar tare da yin sama da ita. Da farko ma tsorata ta yi za ta saka masa ihu ya saurin ce mata shh. Ajiyar zuciya na sauke na kalle sa ya kashe min ido ɗaya. Murmusawa na yi ina janye idona daga kallonsa don na ga lamarin nasa na neman fin ƙarfina. Ko ya manta ina muke oho har da suturar riga fa. Sati na 3 a asibitin aka sallame ni jikina kam sai godiyar Allah don na warke sarai. Sai dai 'yar ramar da na yi da kuma ciwon kai da ke yawan addabata in har waje ya cika hayaniya.
Tun da na dawo sai kuma kewar Galadima ta taso ni gaba. Su Fauziya na ta shirin komawa gidajensu sai na ji ina ma har da mu. Tun da na fito asibiti Anty Salama ta kuma ƙaimi wajen ba mu kulawa, musamman ma don ita Munubiya ina asibiti aka yi ta mata nata. Tun da aka sallami Munaya daga asibiti ta koma gida sai ya ji zaman ƙasar ma duk ya gundure sa. Ganin zai saka kansa a damuwa sai ya haɗa inasa inasa ya bar ƙasar. Ita ma Munaya rana tsaka ya zo mata da zancen komawar. Addu'ar fatan alkhairi kawai ta masa da kuma saƙon magungunan Abi. A ranar ya so shiga su gaisa da Baba Mai Kanwa, amma sai aka ce wai baya nan. Ɗansa ya je kai su wani ƙauye nan kusa gaisuwar mutuwar da aka yi. Su Mama sun yi farin cikin dawowarsa gare su cikin ƙoshin lafiya, sai dai 'yar ramar da ya yi. Shi ma wani matsanancin farin ciki ne ya kama shi ganin jikin Abi ya ƙara kyau. Yanzu har motsa hannunsa yake yi sosai. Ga doguwar hira da akan yi da shi ba tare da ya ƙosa ba. Ranar sun sha hira sosai, har sai da doctor ɗin Abi ya ce su bar shi ya huta sannan Galadima ya fita gida shi da Moma. Ranar Anty Mimi aka bari wajen, tunda ita ta san komai.
Sabuwar hirar Moma da Galadima suka kuma dasawa a gida. Dukkan abin da ya faru ya ba ta labari dalla-dalla, duk da Anty Mimi ta ba ta dama. Moma har da hawayen jin daɗi. Ta rungume Galadima tana saka masa albarka shi da matarsa da yaransa. Babu kunya ya ringa amsawa cikin tsantsar farin ciki. Yanzun kam ko ba komai hankalinsa ya kwanta. Ya mai da hankalinsa ga dukkan aikinsa da sana'o'insa da suke samun kuɗin shiga a kan jinyar mahaifinsa. Shiri yake a gaggauce saboda kiran da doctor ɗin Abi ya masa tun a daren jiya a kan yana son ganinsa yau da sassafe. Ya yi kyau cikin orange ɗin suit, sai ƙamshinsa yake mai daɗi. Cike da salon birgewa yake saukowa daga step ɗin benen yana waya. Bayin da ke ta aikace-aikacen kimtsa falon duk suka zube suna gaishe shi. Hannu kawai ya ɗaga musu ya nufi hanyar fita a hanzarce yana ci gaba da wayarsa. Ya ɗaura briefcase ɗinsa saman mota, ya sa key ya buɗe bag ɗin ya fara ajiyewa gefen mai zaman banza. Sannan ya dawo ya buɗe ya shiga mazaunin direba ya tada motar ya fice. Muftahu, ka bari za mu yi magana daga baya dai kawai. Daga can Muftahu ya amsa da to, babu damuwa. Ajiye wayar Galadima ya maida hankalinsa ga tuƙinsa yayin da sashin zuciyarsa ke tunano masa hirarsa da Munaya ta daren jiya. Kwana biyun nan idan ya mata maganar dawowarsa sai ta yi masa yawo da hankali. Ya rasa daɗin me zaman can ɗin yake mata. Ai wankan jegon ya isa haka. Shi ma yana buƙatar zama da iyalansa ko ya samu nutsuwa tamkar kowane magidanci. Ƙaramin tsaki ya ja yana furzo da iska daga bakinsa, mata kenan. Wataran su baka zuma, wataran su caza maka kai. Da wannan tunanin ya ƙarasa asibitin, wayarsa kawai ya ɗauka ya fita a motar. Kai tsaye ofis ɗin Dr. Ajay ya nufa. Ya yi knocking aka ba shi izinin shiga. Abu na CCTV suna kallon shige da ficen kowa. Dr. Ajay ya faɗaɗa murmushinsa yana miƙewa. Hannu suka ba ma juna cikin musabaha suna gaisawa. Doctor ya nuna ma Galadima wajen zama. Bayan sun zauna, doctor da ke ta faman murmushi ya ce, "Samir, wani abun farin ciki ne na samo a daren jiya. Shi ya sa na kasa sukuni sai da na kira ka a daren domin buƙatar ganinka." Galadima dai kallonsa yake bai ce komai. Dr. Ajay ya ci gaba da faɗin, wato wani doctor ne mai suna Dr. Irfan Fahad Sajjad. Ɗan ƙabilar Kashmir ne. Likita ne babban masani ta fannin irin matsalolin su Abi. Yanzu haka yana ƙasar England a kan wani aiki. Na kai watanni 6 ina son ganinsa a kan matsalar Abi amma ban samu dama ba. Saboda matuƙar busy da yake, sai a daren jiya na samu magana da shi. Baka ji farin cikin da na samu kaina a ciki ba. Don mun tattauna sosai akan matsalar Abi. Yanzu haka ya ba mu date ɗin da za mu same shi a can Kashmir a asibitinsa. Alhamdulillah Galadima yake ta ambata a zuciyarsa. Tunda Dr. Ajay ya fara bayaninsa cike da farin ciki ya ce, "Dakta, lallai na yi farin ciki da wannan albishir naka sosai. Ka wuce matsayin likita kawai a gare mu, sai dai ɗan uwa." Murmushi Dr. Ajay ya suka rungume juna shi da Galadima. Kowa yana jin daɗi a ransa. Galadima ya fito ɗauke da wannan farin ciki suka ci karo da Akash a hanya. Akash ya ce, "Daddyn triplet kenan, kwana biyu ka ɓuya." Hannu Galadima ya bashi yana faɗaɗa murmushinsa ya ce, "Sorry my friend, ka ganni da yawo kamar ruwan sama, idan ba ni a nan a ganni a can. Ya aikin? Gashi muna ta fama." Ya Galadima ya ce, "Alhamdulillah, wai sai yaushe za ka dawo mana da momin triple ne? Ga bikina yana ta matsowa. Ba fa zan muku alfarma ba." Murmushi Galadima ya dafa kafaɗarsa yana faɗin, "Kwantar da hankalinka, ai babu yadda za a yi bikinka babu mu a wajen." Akash ya ce, "Ato kun wanke kanku, daga ina ka fito haka cikin farin ciki?" Bayanin komai Galadima ya ma Akash don baya ɓoye masa komai game da ciwon Abi. Shi ma ya nuna tsantsar farin cikinsa kuwa kafin su yi sallama kowa ya nufi inda zai je. Waya ya ciro yana lalubo lambar Munaya. Ba ta ɗaga ba, don haka ya maida wayarsa a aljihu ya nufi ɗakin da Abi yake jinya. Zazzaɓin da innarmu ta tashi da shi ya saka Mama Rabi'a zuwa duba ta da iyalanta duka. Kasantuwar mu waje ɗaya a yau sai ya ba mu damar tuntuɓar sauran 'yan uwanmu, mai zai hana mu tunkari iyayenmu da batun sanin asalinsu. Dama can ya Marwan ne matsalar mu don shi muke shakka. Amma alhamdulillah Munubiya ta lallaɓa mana shi ya amince. Hasali ma shi ne ya tunkare su kai tsaye da maganar. Da farko duk shiru suka yi ba su amsa mishi ba, sai da Fadil ya ce, "Please iyayenmu, ku taimake mu ku fidda mu daga wannan duhun. Mu ma cike muke da shauƙin son sanin ina danginku suke. Maybe hakan zai rage mana raɗaɗi da kewarsu. Amma ku yi haƙuri idan mun shiga hurumin da ba namu ba."
Innarmu ta sauke ajiyar zuciya daga kwancen da take ta kalli Mama Rabi'a da ta yi ƙasa da kai idonta cike da ƙwalla. Tashi inna. Tashi innarmu ta yi zaune tana kallon mu ɗaya bayan ɗaya. Ganin duk mun zuba musu idanu sai ta murmusa. Cikin dagiya ta ce, na san wannan tambayar ta daɗe tana cin ku tsawon shekaru. Duk da nuna mana da kuke na buƙatar sanin su wane ne mu, amma muna share. Ina mai muku albishir da lallai wannan karon za ku samu dukkan amsoshinku daga gare mu, amma ta hanya guda ɗaya tak. Kallon juna muka shiga yi, kowa yana mamakin wace hanya ce wannan. Murmushi innarmu ta sake yi tana faɗin, kar ku zurfafa tunani. Hanyar dai ba ta wuce shirya tafiya gaba ɗayanmu domin waiwayar ahalinmu ba. Duk da kuwa su ba sa buƙatar mu a cikinsu, saboda kasantuwarmu jinsin da ba sa maraba da shi a tsarinsu. Jinsin da ba su shirya karɓa ba saboda wani al'adar banza mara amfani da amfanarwa. Sun manta dukkan saurinsu sai sun jira Allah. Munaya, yanzu ke ce kaɗai matsalarmu saboda ba mu san ko mijinki zai amince ba. Amma ki tambaye sa, in har ya amince to lallai ƙarshen satin za mu tafi tare. In har ya amince to lallai ƙarshen satin sama za mu tafi. Gaba ɗayanmu farin ciki ne ya baibaye mu, kowa fuskarsa a washe. Ya Marwan sarkin muskilanci ne kawai ya yi ɗan murmushi, amma fuskarsa shi ma ta nuna alamar jin daɗin haka. Farin cikin da muke ciki ya sa ni ban ma san Galadima ya kira ni ba sai da na ɗauki wayar da nufin kiransa na faɗa masa zancen tafiyar ne sannan na ga kiran. Idanu na waro waje na miƙe ina barin cikin su Aisha don ma kar su ishe ni da hayaniya. Har ta tsinke bai ɗaga min ba. Na kuma kira nan ma bai yi picking ba sai na ji duk babu daɗi. Kar dai fushi ya yi. Ƙoƙarin rubuta masa message na fara sai ga kiransa ya shigo. Ɗagawa na yi da sauke ajiyar zuciya. Galadima da ke zaune a bakin gado sanye da bathrobe don yana wanka ta yi ta kira. Murmushi ya mai sauti har tana jiyo shi, cikin sanyin murya ya ce, wannan ajiyar zuciyar fa. Tsayuwa Munaya ta gyara da ‘yar shagwaɓa ta ce, ba kai ne ba? To fa, ni jikan Abubakar da Abdulfatah, me na yi kuma? Shi ne nake ta kira ka ƙi ɗagawa. No, na rama ne ni ma. Ɗazun ban kira ki ba amma ba ki ɗaga ba, ba kuma ki biyo ni ba. Awa nawa kenan? Ka yi haƙuri my king, wallahi ban kula ba sai yanzu. Hira ce ta ɗauke hankalina. Su Aisha duk sun zo duba innarmu. To yaya jikin inna? Alhamdulillah, ai ta ma warware. Ya su mama da jikin Abi? Everything alhamdulillah, ina maganar mu ta tsaya? Dafe kai Munaya ta yi ta zauna saman katifar su Aryan. Ta wani narke murya da shagwaɓe ta. Haba yallaɓai, me yasa kake da son mai da zance baya ne? Ba mun gama da wannan ba? Ɗan kausasa murya ya ce, Munaya, na gaji da wannan yawo da hankalin. Shin wai ke kam ba ki da tausayi ne? Ni fa ba dutse ba ne, ko har yanzu ba ki yafe min kuskure na ba ne ba? Ka yi haƙuri to, dama yanzu wata mafita na samo. Don wallahi kunya nake ji, ba zan iya tunkarar inda na ce mata zan komo ba. Kamar ba zai yi magana ba har ma Munaya ta fidda tsammani sai kuma ta ji muryarsa a sanye ya ce, meye mafitar? Kwanciya Munaya ta gyara jin ta fara samo kansa. Don burinta kawai ya amince su yi tafiya. Sauran zancen sai ta dawo sai. Ta ce, yauwa autan mama, buɗe kunnenka da kyau ka sha labari. Murmusawa ya kawai yana zamewa ya kwanta shi ma. Murmusawa ya kawai yana zamewa ya kwanta shi ma. Wayonta na burge shi, in har zai ɓata rai akan abu ta san hanyar da za ta bi ta ba shi nutsuwa. Ya ce, ina jin ki. A nutse ta ba shi labarin zuwansu Nijar domin ganin dangin su Inna. A salon da ta fahimtar da shi ɗin lallai ya fahimta. Sai dai amsar da zai ba ta zuwan ne ya ɗan so yin gardama. Sai da ta kalallame shi da daɗin baki da magiya sannan ya amince akan shi ma zai biyo bayansu. Daga nan zai ɗauko ta su taho. Kai tsaye ta ce ta amince. Ya yi farin ciki da hakan, ya ba ta labarin shi ma yadda suka yi da Dr. Aje. Yadda ta nuna tsantsar farin cikin da murna a kan lamarin ne ya kuma saka masa nutsuwa a kanta. Soyayyar da take ma mahaifinsa da dukkan ahalinsa shi ne makamin farko da ta fara amfani da shi wajen bige dukkan yaƙininsa a kan shirin auren contract. Ta kuma ƙara ƙima da daraja a idonsa. Daga nan suka ci gaba da hirarsu ta soyayya a nutse. Abin akwai burge. Ya ce sai ta saka shi barci sannan za ta kashe. Wannan ne punishment ɗinta. Babu yadda ta iya, dole ta bi shi yanda yake so har sai da ta ji tsit alamar ya yi baccin da gaske sannan ta kashe tana dariyar wannan shagwaɓa ta Galadima. A yanzu idan ya mata wani abun takan yi mamakin dama haka yake. Ai kuwa da ta koma ɗaki ta sha tsiya wajen su Fina, sai banza ta musu suka yi mai isar su. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin.